أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wannan shine Ahlus Sunna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله، سيدنا وحبيبنا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah, Ubangiji madaukacin sarki, wanda ya sake tara mu a wannan babban unguwa mai tarihi, kamar da malamai suka gabatar, wanda nan gane aka fidda malamai da dama, wasu na da rai, wasu kuma sun gama aikinsu, amma sun bar alamu da dama ana ta cin amfani. Ta mazaunan wannan unguwa Accra Nima, kuma research with that, Ubangijin Allah ya ma rayuwa albarka. Tun jiya wasu mata iyaye suna ta anin ƙawata zaman da kayan kwalama, shebar zaman ba yawan barci a ciki. Allah ya saka musu. 'Yan agaji, ina nufin Ghana Boy Scout da suka taso tun Kumasi suka zo, mu da su ne a inda muka yi conference yau, da inda muka yi minti, da kuma kai kawo da muka yi kwana biyun nan. Ubangijin Allah ya saka musu, ya sa mu da su duka muna yi ne sabida Allah. Allah, muna rokanka ka kiyaye mu da girman kai, ka kiyaye mu da riya, ka kiyaye mu da jiji da kai. Allah, ka ba mu tawadu'i, ka ba mu imani. Allah, ka yadda da mu. Don Allah ka yadda da mu, to ba mu da wani abin tsoro kuma. Don ɓangaren iyaye muna fama, mu da su mu kare lafiya, kuma za mu kare lafiya.
To, in dai mu da iyaye ko mun kare lafiya, Allah mun san tsakaninmu da kai kuma za mu kare lafiya. Allah kai mana haka. Yau wata na Jumadal Ula yana kwana 28 in ban manta ba, shekara 1400 da shekara 43. Yau ranar Asabar, daren nan na Lahadi. Ya dace watan miladiya yau kwanan shi na biyu kenan. An sha New Year, an yi surutu, an kare. Da yawa sun debi laifi, yana nan rubuce. Ahsahu Allahu wa nasuh. Allah ya rubuta. Amma jiya morewa da suka yi, da ainihin shiga da fita da damun mutane da suka yi, in sun ji jiki ciki ne sun manta, in sun ji daɗi kuma ne ma sun manta, amma wurin Allah ba manta ba. To Allah ka kare mu, kar ka sa mu je kiyama, mu je muna ganin miyagun ayyuka da mun yi mun manta, su je su dame mu wurin shigan mu aljanna. Allah kai mana kariya. Bayin Allah, timin wannan wazi da muka yi na kusan kwana 10, mun fara shi ne a masallatayya. Allah ya taimaka mun je masallacin Ahlus Sunna na Zangale, muka baro wurin kuma muka samu kanmu masallacin Ahlus Sunna na Tudu. Muka baro wurin muka samu kanmu masallacin nan na babban limaminmu Sheikh Munir Taufik a can Zurak. Muka je muka kai ziyara babban masallacin malaminmu Sheikh Salman a Madina. Muka kuma je Kasuwan Garba. Can Ibn Abbas ne Allah ya kaddara ba mu iya mun je ba, sabida ainihin tanadi da Allah ya tanada, Allah ya sa ya zama mana alkhairi. Sai muka je ainihin masallacin nan na Fan Milk ko Firdaus ake cewa masallacin ne, dai na manta ku tuna mini. In kuma haka ne, to masallacin nan da gaba ɗaya Ghana ba mu da irinta, domin mutumin Ghana ya yi. Amma wanda kuke ganin shi nan ya yi kyau, daga kawo kuɗin nan shi gari kasa ta yi. Dama sun saba yi, shi sa yin irin wannan wurinsu ba komar ba ne. Amma masallacin da ke Fan Milk nan, kamar da kai idonka ya ja kake tara masallatayya, gidaje, gida biyu a Abokobi, Kasuwan Garba, har ƙauyenku kana ta ginawa. Ta shi waɗannan gini ne duka ya tara masallaci ɗaya, in ka shiga wurin sai ka samu kwanciyar hankali. Bawan Allah kuma Allah bai ba shi da ba. Muna roƙon Allah, Allah ya masa baiwan da kan ya bar duniya sabida wannan abin farin ciki da ya aje mana. Ya so dan nan ya tashi ya ga masallacin da mahaifinsa ya yi, domin kuɗin baban ya doki shi ma ya yi abin da baban bai yi ba. Allah ya ma bawan Allah haka. Taken wannan wazi da malamai suka ce a yi ko wannan zama gaba ɗaya shine akwai wasu ababa da ke faruwa, ana faman blacklist su al'umma, a blacklisting su, a canja yanayinsu zuwa ga wani asali da waɗannan wuraren nan asali ba wanda ya sani sai Allah, don ya danganci zuciya. Sai ga an sa ma mutum suna da wani aikin da aka kirkiro masa, alhalin bai san da zama ba. In ka tashi kana yi don Allah, ce don shaidan. In kana yi kana fama a ce don girma. In kana yi kana fama a ce don kuɗi. To in kuɗin nan ne an samu hawaye ba bari ba. Ashe ya kamata a koma. Magabatan ƙwarai sun ce, mun nemi ilimi sabida duniya, she Allah ya ki, she dai ilimin ya zamo sabida shi. Mun gano wasu ne da suka yi, she ba mu sha'awa. Ya ce, bari ma mu je mu nema. Da muka je nema da niyyan wasu suka yi, ya ba mu sha'awa. Kamar da iyayenku da dama, in sun ga yaro ya yi karatu ne, yanzu yaran da suka yi karatu, kaga mana nan ta ce, Allah ka bani irin yaron haka. Sha'awan sayuwan kurum ya sa ta yi, ba wai tana da wani tunani ba ne, a'a. Kaga tana so a ce ita ma ta ga diyanta haka, she ta ta fama tana yi, She Allah ya sa faman ta zamo abin lada, she abin da yake ba ta sha'awa sabida duniya, she Allah ya sa abin ya zamo sabida kiyama, she ta samu aljanna da shi. Ta amma al'umma da dama she suna shiga cikin irdin mutane, suna sai ma kansu laifuffuka. Inji Imamu Ibn Taymiyya ya ce asalin a tattara jama'a su zamo mutum daya, tsintsiya madaurinki daya, shine wajibi asalin musulunci. Mu zama mutum daya, muna son juna, muna ma juna adalci, muna tausayin juna, muna kare juna. Wannan shine asalin musulunci. Idan ce asalin musulunci kuma ana nufin asalin Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma Ahlus Sunna wal Jama'a mun taru, ba mu favor juna, ba mu rufa ma juna asiri, ba mu ainihin gyara sunannakin 'yan wayenmu, muna faman shawwaha shi mu bata mutum, to lalle kan mu tabbatar ba sunna muke yi ba. Mun je wurin Allah, mu je mu ga wani abu daban.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Za ka ga kanka kai ne mai tsoron Allah, ka fi kowa a nan Madina ko Nima ko Ankara ko Kumasi ko ina. Kana ga ku ne sunna, ku ke gaba-gaba. Allah ya ce da an yi kiyama she ka ga wani picture daban, ba kai ba ne. Kana gan kai ne mai tsoron Allah, kai ne na Allah, she ka je ka kai gaban Allah, ashe ba ta ku Allah yake ba. Shi sa kaka yadda irin waɗannan sumbatu da sunannaki da ababa da kake kirawan ya zo bata maka yanayi. Wallahi haduwan ni da malamai nan ga da ilimi da Allah ya ba su, mun san juna. Kamar su ma kamar muna kame-kame ne cikin ilimin, amma ko su cikinmu Allah ya ba su ta'silil ilm, asalin ilimi. She na magana, dan uwanka ne, almajiri ne irinka, da Allah ka fara karatu, ka jima ma sannan ya shigo ciki. Amma yana magana she kana ganin shi kamar lalle kan wannan rumbu ne na ilimi. Allah kuma ke zabar ya bayar. She baka girmama shi don iliminsa ba, baka nuna masa soyayya don wannan rabita ba, she kana da wani abu a zuciyanka, to ka tabbatar ba sunna kake yi ba. Wani abu ne daban, sunna da wannan ya yi nisa. Innamal mu'minuna ikhwa. Haka Allah ya ce mana, mummune gaba daya ƴan uwan juna ne. Dan uwana ne, dan uwanka ne, abokinka ne, abokina ne. Annabi ce abu uku ya haramta tsakaninku har ai kiyama. Inna dima'akum. Ina rantse da Allah wanda raina ni ma'aiki ke hannunsa, rantsuwa ne yake nan, ya ce kaga jininku, in kashe ka, ka kashe ni, ko mu kashe shi. Wa amwalakum, da arzikinku, kudi ba naka ba, namu ne ya zamo naka, kana faman wawura, kai mai dubara, kai lissafi na ƙarya. Wa irdukum, mutuntakanku, personalitinku, darajar da Allah ya baku, kuna faman bata shi, kuna faman zubda shi, kuna faman juya shi, kuna faman fentinsa. To in waɗanga ababa guda uku ba ku kiyaye su ba, ba ku ba musulunci, ba sunna, ba addini. Kamata ka kiyaye jinina, in kiyaye jininka. Ka kiyaye min arzikina, in kiyaye arzikinka. Ka kiyaye min mutuncina, in kiyaye mutuncinka. Wanga abun ya tabbata, to sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Amma bai tabbata ba, to Allah ya ce dukansu, in ji ma'aiki, haramun ne. An haramta mana. Duk wani tafiya kuma da za ka yi, ka so wani ka ki wani, duk wanda kake son shi, in ba don Allah ba ne, nan ga duniya za ta saura, gaban Allah bai zuwa. Allah ke ba mu labari ya ce,
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Ya ce masoyan juna a nan duniya, in kiyama ta yi, makiyan juna ne. Duk wani soyayya, kamar mu da limamin mu Haji Umar, duk so da yake son mu, da son da muke son sa, In dai ba don Allah ba ne, bai da amfani. Don Allah ya ce mun hadu kiyama, duk wani soyayya da muka yi duniya nan, shi mun yi kiyayya. Ya ki mu, mu ki shi. Shi dai waɗanda suka yi soyayyan nan sabida Allah, su nasu zai yi wanzuwa, zai tabbata, zai je gaban Allah. Amma ba ka yi shi sabida Allah ba, ka kamare shi, da gara ba yi soyayyan ba. Ubangijin Allah zai dube mu a arasatul kiyama, farfajiyan ƙasar kiyama, an sha kuna, an sha wahala, an ji jiki, an masu. Ya zo leka kurum, ya ce, "Ainal mutahabbina fiyya?" Ina wayanda suka so junansu a nan duniya cikin sunna muke magana, cikin addini suka so juna, ina suke? Yau, udhilluhum fi dhilli, zan inuwatar da su cikin inuwa na ni Allah. Ba inuwan bishiyan gidanku ba fa. A inuwa ne na ƙarƙashin kujeran Allah, ba irin wannan inuwa a duniyan Allah. Zan sa waɗanda suka so juna sabida Allah. To shi sa sabida irin waɗanga ne Ubangijin Allah ya ce, "Hey, a sa hankali." والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allahu Akbar.
والذين يؤذون المؤمنين, wayannan da ke cucan muminai. Jiya nan, Dr. Abdulrahman Kalusi ya sai ya yi magana na ban tausayi, na abin kuka tsakanin yasu yasunmu Ahlus Sunna, bisa kan cuta da muke cucan yasu yasunmu. Aduwwuna anfusuna awwala. Makiyinmu ba shi nisa, muno ne. Don da makiyi na nisa ya zo ya gane ni da kai, bai san inda zai shiga ba, bai san inda zai fara ba. Muno muka ce ka bi nan ka fasa, ka bi nan ka bata, sa'an nan ya shiga. Shi sa muke buɗe kofofi. Arna suka ce in wani abu ya cize ka, ya fito ka zaninka ne. Shi sa al'ummar musulmai, tsakani da Allah, tsakani da Allah, Allah ya ce duk wanda ke cucan mummunai da mummunai mata, na cucan, ma'aike ce al-muslim, musulmi, man salima al-muslimuna, shi ne wanda musulmai 'yan wayensa gabadiya suka kuɓuta ga barin wata maganan banza a kansa ko a kansu. Shi sa Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, ya ce kaka bar yanayin musulmi da maganansa da halinsa da inda yake intima'i ya baka sha'awa har kana daraja shi saboda wani wa. Ka dubi amanansa da ya yake mutunta mutane, to nan za ka gane wane ne shi. Shi sa bayin Allah, kamar ana faman gaya mani da kai ne, izan labari ya zo kamar da Allah ya magana, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Wani abu zai zo wanda yake la'alla ya shafe ni na laifi da na yi, amma na rufa ma kaina asiri, Allah ya rufa asiri. By mistake kai ka leko ka gane shi daga nisa, wannan tona asirin ya ainihin rikitar da zamantakewan al'umma, she ka kiye, she ka tona, kuma ya tona kuwa. Allah ya ce ba abin da za ka samu ciki. Domin da abin ya zo, da ka koma da shi zuwa ga Allah da manzansa, domin ba abin da zai faru yau sai irin wannan abin ya faru lokacin shi. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Ba wani malami mai da'awa ne ko manzo ne da za a fada masa wani abu da zai dame shi yau, fashe wannan abin nan an fada ma ainihin manzannai da magabatan ƙwarai kan kai. Shi sa an fada maka yau, an fada maka gobe. Amma abin sha'awa, ya ku shabab Ahlus Sunna wal Jama'a na ƙasar Ghana, An samu rikita-rikita tsakaninmu, domin tsakaninmu akwai daɗi kuma akwai future. Kuma duk inda akwai daɗi duka, she Allah ya yi girgiza kamar da ya girgiza su manzon Allah. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum? Allah ya ce, massathumul ba'sa wad-darra. Ya ce, shaida ni Allah na girgiza manzan Allah shi karan kansa, na girgiza sahabbansa, suka shiga cikin halin matsuwa ba kadan ba, suka zo ba so ɗaya ba, ba biyu ba, a wurin ma'aiki alaihi salatu wassalam, dangane ga matsuwa da wahala da suke ciki. Har Annabi da kansa ya dube su wata ranar ya ce, mal faqru akhsha alaikum. Ai ba talauci nike tsoro muku ba, tsoro ne ku samu yalwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. A san ku, kun zauna kasa, kasa ta yadda da ku, shugabancin ƙasar Ghana ta san da zamanku, ana yi da ku. Bayan wannan ya tabbata ya kare, Annabi ce, fatatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. She son duniya da romanta, she ya sa kuna rigangeto, kuna cross zuna, kuna bulo zuna, ba komar ba sabida duniya. She ya halakar da ku alhalin kuna musulmai sunna, kamar da ya halakar da 'yan gabaninku wayanda ba su yi tsayin daka ba. Yasa ni Annabi ne shiru na ga kuna waɗanga hali. In ba haka ba, ai ba talauci nake tsoro muku ba. In ka duba kan da Ahlus Sunna jiya muke gaba ɗaya a lokacin a buga mu nan, a je nan, a shiga nan, a dawo, kana ga kaman akwai wihda. Amma yanzu da wannan ya wuce, ya kamata ce muna da creativities in ababa da dama wanda zai yunkurar da matasa su yi riban nan. Yanzu waɗannan ababa ba shi kuma. Al'ummar musulmai, dama 12:30 muka ce za mu tashi, yanzu haka 12:32 kenan. Shi sa nan za mu tsayar da magana. Allah ya ma ni da ku duka albarka, ya sa mu kare lafiya, ya ba mu aljanna. Inda malamaina suka fito nisa ne, kuma cikin daren nan za su kama hanya kenan, kamar da suka zo mana cikin dare suna ta kwararan hanya, muna nan mun kai nan. Allah muna rokanka ka doke su tata haka nan ka kai su lafiya, su je su tadda ahalinsu lafiya. Duk wanda wannan zama ya ba shi sha'awa ya zo aka yi tare da mu, to shi kenan muna nan tare da shi. Dokta ya ba ni labari, ya ce wannan makaranta suna nuwan kujeru, suna nuwan kujeru na karatu. Shi sa bisa kan haka ina son kowa ya yi alkawalin kujera ɗaya ɗaya. Ni na ba research kujera 10, kai kuma nawa za ka ba research? Kujeran dai kuma kamar an ce mini wai 170 ne ko? Haka dokta ya ce mini. Ni na ba da 10. Mu dai dama mun ce ba mu son kudinka, kowa mu karban fi sabilillah. Amma mu bar ma makarantan alama, la'alla ba mu sake dawowa, ko za mu dawo nan ni ba ni ciki, na mutu. Ni so waɗannan kujerun ni ma na ajiye wakafina kenan, ya yi shaida hal ai kiyama. Mu samu kujera dai kamar 50. Wa zai bani biyu? Dokta ya ce a bani biyu. Jazakallahu khair. Mun samu 12.
Na ba da biyu.
Masha Allah, Fofana ya ce ya ba da biyu. Mun samu 14. Na'am. Malam ya ce yana cikin 10 na, na shigar da ka, Allah ya mana albarka. Shi da mun kai 11. Mun samu 15 kenan. Insha Allah ta'ala, wannan shine abin da za mu aje al'umma a kai nan, she mu muku sallama. Allah ya sake hada mu wani kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, ku ce Allahu Akbar. Kujeran da da zama kai a yi karatu, ba shakka kuma wallahi shi Allah ya baka lada. Wakafi ne. Ka yi wakaf kenan, endowment kenan, sadakatul jariya kenan. Ko da daga baya ma kujeran ta kakkarye, kai ladanka yana cikin continue har ran tashin kiyama. Kaka yi shakka kamar a in kujeran ta karya zai yi. Yasa mun samu guda guda 15. Wa kuma dai ce na ba da guda? Wa dai ce ya ba da guda ta nan? Wa kuma dai ce ya ba da guda ta nan? Wa kuma dai ce ya ba da guda ta nan? Shi mu yi addu'a mu tashi. Allahu Akbar.
Ba a take da ka yi ba. A'a, ke dai ka promise, alkawali da kana nan, ke da kanka ka kawo, ba mu da ka zo ka ba ba. Ke da kanka kujerar nan ka zo ka hau ka bayar, ya kare. Da sunan ummanka, da sunan babanka, da sunan kai da kanka cikin aikinka, Allah ya yawaita ma, Allah ya buɗe maka. Kana neman ka yi aure ne, Allah ya shimfida maka mace ƙwarai. Kana neman business kawai, shi kenan. Allahu Akbar, mun samu bawan Allah guda. Allahu Akbar, mun samu secretary. Nima Mamobi Sunna Youth, shi ma kara. Sannan tashoshin da ke nan ga duka baki ɗaya waɗanda ke kallon mu live, duk wanda ya ce dai bayar duka, ke dai ƙarƙashin comment ka zana mun gani, akwai masu duba, sun duba, sun bayar. Taka mun samu secretary, shi kuma ba da guda. Ga can kuma shi ma ce ya ba da guda. Kaka kawo ka ba mu. In dai ka kai nan makaranta, ka ce kana neman Dr. Abdulaziz Farhan, ga shi nan. Shi ne akwai particular kujeran da ake yi. Taka in dai kai niyya za ka kawo naka, kai dai ka zo, da ka zo wurin ka gan wannan kujera. In kuɗi da ka bayar shi ka bayar, ga shi nan an je a yi kujeran a kawo a ajiye maka. Allah sa albarka. Allah mun roke ka don girman zatin ka, kai mana albarka. Allahu akbaru. Abokin chairman mu, Chairman Hashmi, ya ce bai son a kira sunan shi, shi ma ba da guda guda 15. Farko shugaba samu 15, sannan ga biyu kuma ya yi goma sha nawa? 17, shi ga 15 ya yi nawa? Kuma shugaba ce 50 ake nema. Mu abin da muke so mu bayar kenan. Taka in ni na yi ko kai ka yi ko kin yi ko ba ka yi ba, wallahi Allah ya fito da waɗanda su. Allah ka sa albarka. Taka mun ba da kenan, kamar yadda doctor ya faɗi, akwai particular kujeran nan yana sama. Taka ran da kai niyya da kai shi kenan, ka zo ka hau an nuna maka gashi nan, wa ke yin, ga wanda ke yi, kai da kanka ka je ka bashi kuɗi ne yayi, ka aza abinka ka kawo, fine. In ka zo kuma ne kana son to gashi nan na bayar, an yi a kawo, amanan ka ba cin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفرة أعداء الإسلام والدين. اللهم باعد بيننا وبين الذنوب والخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ya Allah, kai ne Allah, kai ne Ubangiji. Ya Allah, muna roƙonka kai muna albarka. Ya Allah, wannan dare dukkan waɗanda za su tashi su koma duka gararunsu, Allah ka sa su koma lafiya. Wayanda suka fito Najeriya, Allah ka sa su koma Najeriya lafiya. Wayanda suka fito Tamale, Allah ka sa su koma lafiya. 'Yan Kumasi, Allah ka sa su koma lafiya. 'Yan Techiman, Allah ka sa su koma lafiya. Taka muna roƙon Ubangijin Allah ya sa su koma gida lafiya. Ya Allah, ka san niyyarmu, mun zo ne mu isar da saƙon Annabi Muhammad. Mun zo ne mu raba gadon manzon Allah. Allah, muna roƙonka ka rufe mana asiri. Mata, Ubangijin Allah ka yi musu albarka. Kamar yadda shugaba ya musu roko, muna kara musu roko, sun yi ƙoƙari. Jiya sun fito da shayi-shayi da wasu sala da hakan ga. Yau kuma mun gan sun zo sun raba wani jollof. Ubangijin Allah ka yi musu albarka. Allah ka sa cikin mizanin su. Ya Allah, kai ne Allah, kai ne Ubangijin Allah, ka tabbatar da su kan alkhairi. Malumman da duka suka yi wa'azi, Ubangijin Allah ka sa mu cikin mizanin su. Allah ka rufe musu asiri. Allah ka biya bukatunsu. Ya Allah, muna roƙonka domin girman zatinka da sarautanka, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, inda muka daidaita Allah ka sa cikin mizani. Ya Allah, mun roke ka dukkan cameramen da suke tare da muna, Ubangijin Allah, kai ne Allah, ka biya bukatunsu. Ya Allah, ka arzukta mu da ikhlasi. Allah ka kiyaye mu da yunwa. Allah ka kiyaye mu da bakin ciki, ka kiyaye mu da hasada, ka kiyaye mu da ya zan yi, ka kiyaye mu da kiyayya. Ya Allah, muna roƙonka Alhaji Hamza na Gaskiya TV, Ubangiji Allah kai mai albarka. Yanda suka so suka cover tun jiya da yau, Ubangiji Allah ka sa cikin mizanin su. Allah ka ɗaukaka rayuwansa. Allah ka kiyaye shi da kasara. Ya Allah, samarin da ke nan ga yake neman haihuwa bai samu ba, Allah ka bashi.
Mace da take nan take fama da mijinta, Allah ka ba su zaman lafiya. Wanda take nan take neman haifuwa bata samu, Allah ka bata. Ya Allah, mun roke ka, kai ne Allah, kai ne Ubangiji, kai ne mai iko. Duk wanda dai yi muna bakin ciki da kiyayya da kunsugulu da hasada, Ubangijin Allah ka tona asirin shi. Wurin neman kowa Allah ka sa albarka. Wurin cin kowa Allah ka sa albarka. Ghana Allah ka ba mu zaman lafiya. Ghana Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Ubangijin Allah ka ɗaukaka rayuwarmu. Yaranmu Allah ka yi musu albarka. Kamin mu cika addu'a, mun kira Malam Sa'id daga can kasan Takoradi ya zo ya cika mana addu'a, domin Ubangijin Allah ya fi karban addu'an bako wanda ya yi tafiya. Allah ka sa cikin mizani. Falyatafaddal mashkura.
اللهم كن لنا ولا تكن علينا. آمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. آمين. اللهم استرنا فوق الأرض، آمين، وتحت الأرض، آمين، ويوم العرض عليك. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، آمين، وأذل الشرك والمشركين، آمين، والبدعة والمبتدعين. آمين. ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. آمين. وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. آمين. اللهم اشف المرضى المسلمين. آمين. اللهم اشف المرضى المسلمين. آمين. أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك. آمين. شفاء لا يغادر سقما. آمين. اللهم ارحم موتى المسلمين، آمين، الذين شهدوا لك بالوحدانية، آمين، وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم، آمين، وعافهم واعف عنهم، آمين، وأكرم نزلهم، آمين، ووسع مدخلهم، آمين، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، آمين، كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آمين. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. آمين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya kai kowa gida lafiya. Mun roke ku saboda Allah, kar ka wuce sai dai ka doki kujera, kai ma ka shiga da shi. Ka karkare ladan, aza kujera kowa. Ga ahli sunna suna aza kujera, za su shiga da shi. Ga ahli sunna suna shiga da kujeru. Allahu akbar. Mata, Allah muku albarka. Ku shiga da, kowa shiga da kujera. Kowa shiga da kujera. Allah muku albarka. Allah kai kowa gida lafiya. Allah kai kowa gida lafiya. Wanda za su, matan da kuma za su fito su shara, muna roƙon Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Allah musu albarka. Allah biya bukatunsu. Allah kare rayuwansu.